Shi yasa yana daga cikin abin da mutum zai kiyaye. In ka san za ka yi magana ko za ka yi wani abu ya janyo a faɗi magana ga janibin Allah, balantana a faɗi wani abu na rashin ladabi ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kada ka yi. Idan ka yi aka faɗa, kai ka janyo. Ka ga nan dai abin da Allah ya ce, kada ku zagi wa'annan da suke bautawa, ma'ana gumaka, kar ku zage su. Idan kuka zage su kuma sun tashi sai su huce akan Ubangijinku, ko su faɗo martabar da ba a munanta ta, sai su taɓa martabar da tafi kowa, sai su nemi su dangana mangana ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga tashin hankali ne. Kaga kai da kai wannan abin ka janyo, kai ka janyo wannan abin. Shi yasa abin da ƴan uwa ake yi yanzu, ko da irin social media, kaga mutum ya watso wata magana wadda maganan nan kuma sai ta ɗauko sai a taɓa alƙur'ani, ko kuma ta ɗauko a taɓa wani babban bawan Allah daga cikin waliyan Allah. Kaga kai ka janyo. Ko kuma a'a, kai ɗin nan ka je kai wani abu sai ka dangana shi zuwa ga wani bawan Allah mai tsarki wanda ya rayu cikin bin Allah, ka dangana abin gare shi. Idan an tashi, saboda kai ba komai ba ne, kaskantacce ne, ba wanda ya san ka, shi wanda ka dangana abin zuwa gare shi, shi za a zaga. Kaga kai ka janyo. Irin halin da muke ciki a yanzu, za ka ga mutane sai su je su ta abubuwa mara kyau suna dangana shi musamman ga Shehu mu Shehu Ibrahim, wanda an san Shehu Ibrahim, an san rayuwarsa, ya rayu akan bin Allah, ya rayu akan soyayyar manzon Allah, ya rayu akan yada addinin Allah, ya rayu akan hidima ga musulunci, ya rayu akan hidima ga al'ummar musulmi. Ba inda bai shiga ba a duniya gurin ɗaukaka addinin Allah. Kai kuma sai ka je kai wasa da sallah ka ce shi ne, ka taɓa addini ka ce shi ne, kai wani abu na keta shari'a ka ce shi ne, duk wani abu na lalata ka yi ka ce shi ne. Shi kuma ka je gidansa, a gurin ‘ya'yansa ma ba za ga haka ba, a gurin wanda suka zauna da shi ba za ga haka ba. In an tashi kuma sai a dinga jefa ma baƙaƙen maganganu. Kaga kai ka janyo, kai ka gaya masa, kai Allah zai kama. To da yan uwa sai mun tsaya mun kiyaye. Ko kana tare da wani malamin ka, kai wani abin da za a zazzage shi, kai ka zage shi. Ko kai wani abu da za a taɓa musulunci, kai ka janyo. Shi yasa kaga a nan wajen wato wasu malamai suke cewa, ya ce akan wannan ayar sai suke cewa kulli da'atin tajurru ila ma'asiyatin fa hiya ma'asiyatun. Dukkan wata da'a wadda idan ka zo da ita za ta janyo a saba wa Allah, to wannan abin sabo ne. Ai ka dinga kyarar gumaka kana bata su, ai ibada ne. Abinda ake tara shi ga Allah. Gunki in Annabi Ibrahim ba jan sa yake a ƙasa ba, lokacin da aka fatahu Makka, shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya shigo cikin Ka'aba, ya aka ba kakkarya su aka yi ba, aka dinga nuna su suna karyewa, suna fada, ana kona su. Kaga ibada ne a kyare su. To sai ya zamo idan ka zo kai wannan, za a nufi zatin Allah, za a nufi janabi mai girma, janabin sayyidina Rasulullahi. Sai Allah ya ce kada kai haka saboda kiyaye alfarmar Allah da manzon Allah. To sai an dinga yin hikima a cikin komai dan Allah. Dan Allah in kuwa mu dinga yin hikima. Ba hikima ba ce ka yi abin da za ka dawo a taɓa addininka, ko ka janyo abin da za a taɓa wani wanda kake ganin alfarmarsa. Inda za ka gane abin da gaske ne, mutum ba zai yi abin da zai jawo a taɓa babansa ba. Su masu irin wannan, ba wanda zai je yi wani abin da zai jawo a taɓa babansa saboda yana kishin babansa, amma ya isa ya je dawo abin da za a taɓa musulunci, a taɓa manya-manyan waliyan Allah, a taɓa alƙur'ani, a taɓa kowa, amma yana kiyaye alfarmar babansa. Inda za a gane a masu irin wannan abin nasu akwai son zuciya. Yanzu masu irin wannan su dinga janyo magana ana yaɓa ta ga Shehu Ibrahim, suna shaɓa shari'ar Allah, suna menene, ba za su yi abin da za a taɓa babansu ko babansu ba.